Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Omar don da kuke sauraron mu. Wato wani very alarming development daga Ghana, wani abin da ke faru daga Ghana yanzu nan ya bari musulmai ransu ya bata, suna cikin zafi. Wata baiwan Allah ne musulma da ta je ta renew passport ta, wato ta sha duka sosai. Passport officer, government official daga Ghana ya mata duka. Ta narrate abin da yake ya same ta wurin nan, ya bar kuma musulmai duniya gaba dai, ba cikin Ghana ba, amma abin daga Ghana ya faru yanzu nan, kuma leaders ya kamata su intervene as soon as possible. Wannan baiwar Allah tana cikin a state of confusion, sadness. Na brothers nan suke, sisters nan, ga wani abin da yake ya gano musulmi duk inda kake duniya. Mu ji magananta za ta narrate, sa'annan kuma mu baku more key update yanzu nan. Ku kira, brothers and sisters. Let's go. Awesome. Suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Qibla FM. In kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, in kai mutumin kirki ne, duk inda kake duniya, wannan abin da zaka ji bakin wannan baiwar Allah ga ya taba ka, domin zalunci ne aka yi mata. Wanda kuke kallon kan screen ku, baiwar Allah ga sunanta Maryam Suleiman. Tana Ghana kuma mutumiyan Ghana ne, Ghana aka haife ta, wurin aka haifi kakanninta. Wato wai ta tafi ta je ta renew passport ta, ta ce passport office, amma da ta tafi wurin ta sa hijabinta tana jin Hausa. Laifinta duka kenan, musulma ta sa hijabi tana jin Hausa. Abin da ya same ta wurin duka ta sha. Amma yanzu muna so mu ji maganan bakinta, ita da kanta za ta ba da narration abin da ya same ta wurin nan. Sister Maryam, duniya za mu ji bakinta, ta sha duka sosai kuma ran musulmai ya bata. Ana call on leaders nan su intervene a bata justice. Yanzu nan da muke magana sun ƙwace mata waya, hijabinta sun ƙwace, documentinta sun seize, tana yawo left and right. Na leaders nan, come and ku assist wannan baiwar Allah ga. Ga maganan bakinta. Roll it on Qibla FM.
Good evening, everyone. My name is Mariam, Mariam Sulaiman. I'm a resident of Kumasi, but live in Accra now. I want to share an incident with you that happened yesterday, 16th February 2022. I went, before that, have to say something. Why is it all this discrimination, this hatred against the Muslims and the Hausa people of Ghana? How can you tell someone whose grandfather came to reside in Ghana, particularly in Kumasi, for over 30 years before Ghana attaining its independence? We all know most of these veterans who fought for Ghana were Muslims. Were
Kafin mu ci gaba nan, da yake cikin Turanci take magana, wasu kuma kuna saurara ba jin Turancin. Wannan baiwar Allah ta ce wai sunanta Maryam Suleiman. Ta ce ita an haife ta daga Kumasi cikin Ghana, amma yanzu ga tana live daga Accra. Take tuna ma mutane wai wannan ƙasar Ghana, a tuna fa, kafin wato independence, kasan ya fita hannun Britain ya zo zamo independent nation, kakanninmu musulmai suna cikin wanda suka yi hidima aka karɓi wannan independence na wannan kasan. Ta ce wai ita hakan ga misali kakanninta sun zo Ghana kafin independence in Ghana. Tana ba da wannan tarihi, sa'annan ta ci gaba da sauran magananta. Go ahead, Sister Maryam, mu ji sauran magananta.
Hausa people were what they call Pepe, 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 or whatever. I don't even know how to pronounce it.
Like, I wonder why this hatred, why this discrimination in 2022, and people are still discriminating. When are we going to be Ghanaians? 30 years before independence, my grandfather resided in Ghana. He gave birth to my father.
Wai shekara 30 kafin a samu wannan kasan Ghana na independence, wato kakanta yana nan Ghana, wurin ya haifi babanta, aka haifi ta. Tana magana, tana a za ta zo ta koro yadda suka mata walakanci da suka mata dukan nan.
50, 53, 4 years before independence. Then you come and tell me I'm not a Ghanaian. Well, this is what happened. I went to the passport office to renew my passport. That was yesterday, 16th February 2022. At the vetting level, they were like, they can't believe I'm a Ghanaian just because I can speak Twi, I can speak any other Ghanaian language. Well, so speaking a Ghanaian language is a requirement for you to be a Ghanaian.
Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, wanga bawan Allah, sister wato Maryam Suleiman, ta ce ta je ta karɓi sabon kwalinta na Ghana domin ita citizen ne. Amma da ta tafi wurin suka yi shakka, suka ce ke ba mutumiyan Ghana ba ne domin Hausa kike ji. Ta ce ita mutumiyan Ghana ne, wurin aka haifi kakanninta. Kakanta ya zo Ghana before independence, sannan ya haifi babanta aka haife ta. Suka ce Hausa kike ji, in dai kina son ki tabbatar ke mutumin Ghana ne, wai ki yi magana cikin Twi. Twi nan wani yare ne na Asantawa cikin Ghana. Wai ta yi wannan yaren nan ko wani other local language, sannan su yarda da ita kamar ta Ghana ne. She ta yi mamaki kamar ba wani doka cikin Ghana da ya nuna haka nan, amma wa abin da ya same ta wurin kenan. Mu ci gaba.
Right. How many Ghanaians that we have never speak any Ghanaian language? Across all the tribes, we have people who don't speak. A lot of our children, they grow up from home speaking English.
That's true.
They wouldn't be able to speak even some correct Ghanaian dialect.
That's true.
Well, this issue or this incident has showed me a lot, a lot of hatred. And I believe this scarf I'm wearing is one of the reasons for that hatred.
In ji Sister Mariam, ta ce wai irin walakancin da ta sha hannun wannan passport officials da na government daga Ghana, wai ba shakka matsayinta na mace musuluma da kuma yadda take shirin na musulunci yana cikin abin da yasa suke mata wannan walakancin nan.
Well, at the vetting, they refused to believe I'm a Ghanaian. They interrogated me for more than 3 hours.
Wasu riƙe ta wurin nan kusan awa 3 da wasu change, suna bincikenta, suna ta shakka kamar ita ba yanda zai yi ta zama mutumiyan Ghana domin ba ta ji wani yare shi Hausa. Su kuma matsalan su kenan, wai ta yi Twi, yare Hasantawa, Sannan in ba haka ba, ba su yarda da magananta ba.
I told them all my story, all my history.
Ku ta koro musu komai da komai tarihinta.
And I told them they cannot say my story is not real, it's not logic. It is up to them to go and investigate before they can conclude. At a point, I was exhausted, tired, hungry.
Wai tana wurin nan awa 3 da sama, suna ta masa mata da tambayoyi, suna ta shakkanta wai ta yi wannan yaren nan, sa'annan kuma ga yunwa, ga gajiya, sun bar ta wurin nan tana cikin wannan matsalan nan.
Thirsty.
Gishin ruwa.
And I had to take my medication 2 hours earlier.
Ba ta da lafiya, shi da ta doki magani da sauri domin wannan fitina.
I just packed my documents and I told them, "I'm leaving, I'm leaving, I'm going." I walked with my own legs to come and renew my passport.
Bayan ta sha gajiya, ta gaji, bayan over 3 hours ta ce to ba komi, za ta wuce. Wai ta gaji, ta gaji, za ta kama hanya ta wuce.
If you are not renewing my passport, I'm leaving.
In dai ba za ku bani In dai ba za su ba ta takarda ba, za ta wuce.
After all, it is not only your office that renew passports. I went to Tema Passport Office. Yeah, Tema Passport Office. So at point when I wanted to leave, they said they wouldn't let me leave. I said, "Okay, then they should either arrest me, hand me over to the authorities, and process me for court, or should let me go. They cannot hold me against my will in that office."
Wai gaskiya bayan ta gaji ta ce tana son ta wuce, sai suka soma rigima da ita. Ta rasa me ta yi, laifin me ta yi, laifinta ne duka. Ita mutumiyan Ghana ne kuma jinin Hausa ne, tana jin Hausa, wurin aka haife iyayenta, wurin aka haife ta. Su kuma sun masa mata wai a'a, sai ta yi yaren Twi na Asantawa, in ba ka ba, ba za su yarda kamar ita mutumiyan Ghana ba ne. Da suka soma masa mata, sai ta ce to, in dai akwai wani matsala ne, sai ku kama ni ku ba 'yan sanda su yi nasu sauran bincike, ko ku bani dama in kama anya nan wuce. To nan za su soma rigima da ita sosai. Mu sake jin bakin sauran maganan nan.
And I picked everything and I left. I left the office. I walked through the corridor. By the time I got to the entrance of the building, about five of them blocked my way and circled me.
Subhanallah. Wai bayan ta tashi wannan ofisin, sun gajiyar da ta, suka bari ta sha wahala, ta doki sauran takardu za ta wuce. Ta fita ta kai kofan da za ta bi ta bar wannan wurin. Wannan mazaje guda guda kusan biyar suka zo suka tare ta, suka surrounding ta. Za su hana ta fita wannan wurin nan. Very sad situation. A Ghanaian citizen ake treat hakan ga, wai domin ba ta jin Twi.
And there was this man, they call him Boss Boss. I don't know who he is, what security agency he belongs to. He held me, forcefully dragged me back to his office.
Oh, no. Wai wani mutumin daga Tema, a passport office Tema, wai suna kiran shi Boss Boss. Ya zo ya kama ta da ƙarfi, yana janta. Wai ya ja ta da ƙarfi na jan walakanci, ya koma da ita cikin ofisin shi. Oh, too bad, very sad.
He seized my phone, seized my documents,
Ya ƙwace mata waya da takardu, da kuma kwalinta da baginta,
my passport, my bag, and asked me to sit. I declined.
Ya ce ta zauna. Wata zauna, ta ce ba ta zama.
I managed to snatch my phone
Ta ƙwace phone
and quickly put it inside my dress. And I dialed the last number I called. That was an immigration officer who witnessed and endorsed the form for me. I told him what was happening, and he stayed online for quite long time. He has heard what was happening. This man got furious. The boss. He got furious. Came to take the phone from my bra.
Jama'a wanda kuke sauraron mun Kibla FM, Sister Mariam Suleiman ta ce wai da wato take cikin wannan ofisin, ya ja ta jan walakanci ne, yana mata rigima, wani riganta ya yage, ya use force sosai kanta, ya kawo ta wurin. Saboda tsoro da fargaba sai karɓi wayanta domin yana gan kaman za ta kila ta recording shi ko wani abu domin evidence. Amma sai ta ƙwace, ta danna wani namba wanda yake yana da sani game da abin da ke faruwa. Yana kan waya yana ji yadda suke walakanta ta. Shi wanda ake kiran boss boss daga Tema passport office ya kama da ƙarfi, ya fushi kamar me yasa ta kira wani ya gane kamar ana mata wannan walakanci wuri. Ya fushi sosai. To fushin zai sa ya kara munana mata, zai kara munana mata.
I refused. I
Wai ta sa wayan nan cikin mamanta kargayi na inda ake sa mata, kisan mata sukan ɓoye abu ciki. Ya tura hannun shi wurin nan, wai ya cire wurin nan. Bai da wani respect. Muna jin maganan nan.
I tried to bite his hand when he was putting it inside my bra.
Wai she ta yi ƙoƙari ta domin tana son ta kiyaye kanta, she ta za ta cije shi. Ta attempt ta yi wannan abin na domin physically yana force himself, shi yasa ta yi wannan move nan, za ta cije shi.
Touching my breast. Well, so when I did that, he started beating me. Yes, you heard it well.
Subhanallah.
He beat me.
Wai daga nan ya so mai mata duka, yana bugunta mare, yana bugunta na walakanci. Sister Mariam Suleiman, a Ghanaian citizen, abin da ya same ta daga Ghana kenan, passport office daga Tema, Ghana. Wannan bakinta ita da kanta take ba da narration abin da ya faru. Musulmai rai ya bata ƙwarai, kaman gari kaman Ghana ba wato equal right, ba justice. Tun lokacin da wannan abin ya same ta, wai tana left and right, wa zai taimake ta ta samu adalci? Har yanzu tana cikin wannan fama. Muna hope kaman wannan help na ya komo ya same ta in time, ya so kuma a samu mata justice, domin abin da aka mata walakancin ga ya discourage wato umarninmu da dama zuwa through wannan process dan don sun ji tsoro kamar sun face irin wannan abusing nan. Mu ci gaba.
Till I fell on the ground.
Ya buga ta ta faɗi kasa.
It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating.
Ya doki minti 5 yana mata duka.
I've been trying to defend myself.
Subhanallah.
So
Subhanallah.
I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting watching what was happening to search me and remove my phone.
Wai baya buga ta, ya doki minti 5 tana kwanci kasa yana mata duka. Akwai wasu mata wurin na wanda yake su da alama magananta ba musulmai ba ne, shi yasa ba su shiya iri wannan painin nan.
Sun zauna suna dai kallo ne ana walakanta ta. Bayan ya mata duka, tana kasa tana kuka, sai ya gaya ma wa'annan matan su zo su doki hannunsu su tura ko'ina jikinta su nemo mishi wayan nan. Wayan yake tsoro fa jama'a, domin evidences da za a compile yana tsoro. Ya ce su sa hannu ko'ina su ciro wayan nan. Ya sa wannan mata guda biyun na aiki.
Well, after all, I've been able to call my man. He heard part of the conversation, the assault.
Wata kira mijinta, ya ji wannan abin da ke faruwa, yanda ake mata duka, ya ji da kunnin shi.
He heard greater part of it.
Ya ji da dama cikin abin da ya faru isa ta.
When they took the phone, I managed to run away.
Sai suka karɓi wayan.
I opened the gate
Sai ta gudu ta fita.
and ran away.
Ta gudu domin tana tsoro. Finally ta gudu.
The boss came after me and pushed me to the ground.
Suna binta, ta gudu. Ya zo ya pushing ta.
Then held one of my feet and dragged me back to his office.
Subhanallah. Jama'a wanda kuke sauraron mu Kibla FM, wannan baiwan Allah sunanta Maryam Suleiman, citizen Ghana ne. Wai wannan bossin da ta gudu bayan sun karɓi wayan nan kuma ya buge ta ta faɗi, ya kama kafafuwanta yana janta, ya ja ta kuma back to the office. Abin da ya samu wannan baiwan Allah, in dai haka za ta treat sisters mu da mu daga Ghana, sai a ce wai suna da right. Wannan ana yaudara ne. In ba haka ba, ya kamata a shiga cikin maganan gasa mata justice. Kar a bar ta ita kadai tana wuri na haka nan. It's not right. Abin yana da cin rai. Yanzu yanzu nan da muke magana, ga wasu brothers da ke musulmai suna saurara wannan shirin ga daga Indonesia. Me suka tambaya? Suka ce wai ina Muslim brothers and sisters na in Ghana? Yanzu yanzu nan suka rubuto, su ba mutanen Ghana ba suka, amma dai musulunci wannan abin da suke ji ya taba su, ya taba su. Ana need a united front, a demand justice for sister wato Maryam Suleiman. Shi ne abin da ake need. Kari wannan mutumin ga ya je free after abusing this woman. Mu ci gaba.
When we got to the, like, I was lying on the ground and he dragging
Yana janta, yana ta janta.
holding my foot or my leg.
Ya kama kafanta yana janta kasa.
So I used my free foot against the wall
Sai ta doki wancan kafan ta jingina kan bango domin kar ya ja ta ta shiga.
at the entrance of his office.
Na'am.
And I was shouting to people to help.
Oh no.
Fortunately, there were a lot of applicants. I asked, I pleaded with them, someone should take his phone and video what was happening.
Da yake janta, ta doki kafa wancan kafan ta jingina kan bango, ba ta son ta shiga, yana ta janta, tana kuka, tana gama mutane su doki wayansu su record wani abin da yake mata. Fatan da take yi kenan, domin su da yawan suka walakata sisters mu haka, sai su ɓoye, su zo su ce ba abin da ya faru, su mai da su makaryata. Amma gashi nan tana narrate abin da yake ya same ta wurin nan.
At least record what was happening.
Tana ba su hankuri su record.
I don't know if anyone has done it, but I've seen couple of people holding their phones in a way that shows maybe they are videoing what is happening.
Wai ta ga wasu mutane kusan guda biyu sun doki wayansu, wato tana fata suna record ne. Domin abin da yake faruwa ya same ta wurin nan, tana fatan ta kenan lokacin nan. Domin wannan officers na government officials sun suka violate ka, suna ƙoƙari ne su ɓoye. Kun ga yadda suka bi ta, suka buga ta, suka jawo ta kasa, suna janta, suka ƙwace mata waya duka domin ta koma gida ta yi shiru, kar wani duniya ya san abin da aka yi mata. Amma shi Allah ya sa wanga baiwan Allah Tana da strong, tana da bold. Gashi tana gama mutan duniya, mutan Ghana, Africa, wato musamman kuma Ghana, su gan abin da yake ana mata na walakanci na matsayinta Ghanaian. Unbelievable.
The man took my scarf, my scarf, and my shoes.
Ya cire mata hijabinta, ya cire mata
And took it back to his office. He already has my phone, my bag, and my documents, my passport.
Hijabinta, takardunta da foninta da takalminta duka ya ƙwace na ne.
I ran to the street.
Ta gudu ta je baki hanya.
A certain policeman in uniform witnessed part of the incident.
Wani dan sanda, wani sandan Wani dan sanda ya gan
But he thought I was wrong at the beginning, so he helped the boss to restrain me. He came after me and he was apologizing that he didn't know what was happening. But
Wai wani dan sanda da ke cikin wani lokacin ce yana samani kila da ya zo daga baya yana gan kaman kila bata da gaskiya, amma da ya gan walakancin da ta gudu, finally ta kai bakin hanya, ya biyo ta yana bata hankuri, ya ce gaskiya farkon bai sani ba, ta yafe mishi.
I should come with him to the nearest police station
Shi kai ta wurin ofisin su.
Lodge a complaint. I went with him.
Dan sanda ya kai ta
But the station commander or whatever, as if he's a brother to the boss. Meanwhile, he did it, okay, at least he doesn't. I don't even know. I didn't even know the person's name. I just say someone at the passport office. He was just defending, justified what he did.
Subhanallah.
Now,
Wai dan sandan da ta gan shi bakin hanyan nan, da ya ba ta hakurin, she ya kai ta ofisinsu, police station da ke kusan da su, domin ya taimaka mata ta su rubuta official report, complaint against waɗanda suka zalunce ta. Amma babban yan sandan wurin nan da ya zo, gaskiya shi ya buge magana, ya fara ma bin bayan waɗanda suka zalunce ta. Bai bari ta rubuta magana ya yi bincike ba, shi ya fara bin bayan su. Mu ji sauran magana ban ya Allah ga.
Even if I'm a foreigner, even if I forged or I bought my passport, he has no right to lay a hand on me.
Very good. Bawai Allah ga Sister Maryam Suleiman ta yi magana mai muhimmanci nan. Ta ce matsayinta wato citizen Ghana aka yi mata wannan walakanci. Ce ta ce ba ta fata wannan walakanci ma a yi ma wato wanda yake ma yana Ghana ba mutumin Ghana ba ne. Balantana citizen Ghana. Ta ce ko mutumin ba mutumin Ghana ba ne, irin dukan da walakancin da ta shan wai bai dace ba, bai kamata ba. A ciccire mata wato riga, a ja ta kasa, a walakanta ta, a buga ta, bai dace ba duka, wai domin me? Yaren Asantawan ba ta ji, da tana ji ne da sun yadda kamar ita mutumiyan Ghana ne. Shi yasa ba su renew mata passport ta. Very sad indeed, sad situation.
He has no right to assault me physically.
He doesn't.
He has no right to subject me to sexual harassment. And he has no right to subject me to psychological trauma.
humiliation, Trauma, yeah, ta traumatized, definitely. Ya dame ta.
Even if I'm a criminal, and those who did the passport for me, they are to be questioned. Not me.
Subhanallah.
If I tell them to put their hands in fire, would they? So I'm just trying to show that what they did, even if I were a criminal, even if I have forged the passport as they claim, this is out of law.
That's
But for Ghana, everybody takes Law into his own hands.
Unbelievable. Very sad. Very sad.
The martial law. I don't know. Maybe we have to uprise for our rights.
Wa tashi a tsaya Domin su samu rights su.
Yes, we have to uprise for our rights. Those people who claim they are Ghanaians, many of them, of their ancestors, never fought for Ghana. They even sold Ghanaians and sold the land of Ghana to the colonial masters.
Tarihin gaskiya ne kika faɗi.
Yet now, and most of our ancestors, whom they call as foreigners, non-Ghanaians,
That's a fact. Unbelievable.
our ancestors fought for this land.
That's true.
Yes.
That's true.
So sometimes some things are not understood, how things are going in this country. How someone can just sit down to say this is Ghanaian, this is not Ghanaian. But well, I am not to keep quiet or to sit on this issue.
Do not Good job.
This is the beginning. This is just the beginning.
Mashallah.
I will take this issue to the national level.
It has to.
I will make sure it goes as the highest point as it can go.
Inshallah.
I've already lodged a complaint at another police station.
No.
I submitted my medical form
No.
and I am
Nan ina so mu saya nan. Bawon Allah ga da ka starinta, an ji mata ciwo sosai. Dukan da aka yi mata ba shi kawai ba ne. Kana gan cikin zuciyanta tana kuka, tana kira manya musulmai su taimaka mata ta samu justice. You can tell, kana gani. Yana da zafi sosai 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 sosai. Tana kuka ne, ta ce wai ba za ta yadda wannan walakancin ga da aka yi mata ta zauna kawai ba, za ta tashi. Kuma da yake law abiding ne, ta je ta file complaint report. Yanzu tana neman a taimaka mata da highest level. Suwa suke yi da na wani ya tambaya wai shugaban, wato mataimakin shugaban kasan Ghana, wai musulmi ne, wato Dr. Muhammadu Bawumia. Hakan nan ne. Kuma shi wannan mutumin nan yana ƙoƙari, kuma ina da imani wannan abin ga bai kai ofisin shi ba, domin yana da track record sosai. Irin waɗanga cases ya kai ofisin shi, suna ƙoƙari su reach out to those people involved, su samu musu justice. Wannan ne yana cikin track record shi. To case in sister wato Maryam Suleiman, muna plead with wannan wato offices nan su come to her assistant, ya so assistance nan su bata, ya so ta samu justice. Kuma waɗanda yake suka violating ta kuma su make sure kaman an punish su according to the law, domin abin da suka musu, an muka continue muna tolerate irin wanga behavior, ya discourage, ya bari wasu iyayen su accept irin wannan abuse da kuma intimidation nan, sai su back off, su relinquish wato citizenship su na Ghana, which is not right. Yasa duk inda kake musulmi, mutumin kirki, duniya da kake sauraron mun Kibla FM, ka tura wannan ga ya bi koyina, ya shiga koyina. Sa'an nan kuma muna plead with the office of the wato vice president, ko mu ce the president of Ghana, coming down to the vice president's office, the office of the national chief imam, shugaban musulmai na ƙasar Ghana. Wanga baiwan Allah ga musulma ne, maybe ba danginka bane direct, amma musulma ne. Wannan kawai ya kai ya isa ka tausaya mata, Ka play a role. Ya kai ya isa, ya kai ka ji zafi abin da aka yi mata nan. Ka ji zafi abin da aka yi mata. Yana da zafi, yana da ji. Kuma kar mu bari ta saura wurin nan tana ya za ta yi, ya za ta yi. Ya kamata samu mata justice, ya kamata samu mata justice. A tura maganan tanga ya shiga ko'ina, kada bari ta kade haka nan, ya shiga ko'ina, kowane lungu. Shi ne abin da ya kamata a soma da shi. Sa'an nan kuma ina da imani, kamar da na faɗi, in ya kai wannan office na Vice President of the Republic of Ghana, wato His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia, na ce bai kwana kan maganan nan. Yana da wannan wato recording nan. Sister nan ta yi maganganu da dama, kuma mu yi ƙoƙari kuma mu samu ta kuma kai sai kuma akwai wani extra magana kuma ne ta yi. Amma muna hope kaman a reach out to wannan sister na. Details ta kuma muna da shi a Qibla FM. Duk wanda yake zaka ka help ta, in ka request, za mu baka wannan details na. Kuma domin wannan officers, they will do their part, amma individuals from all walks of life, in kana da wani help da zaka ka render to sister wato Mariam Suleiman, reach out to Qibla FM, mun providing ka da wannan details na. Until the next one, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ka share wannan maganan ga abinda ka ji bakinta, ka tura shi ko'ina, ko'ina ya shiga. Ka yi wannan favor nan for wannan sister ga. Yar wanka ne, ko Najeriya kake, ko Cameroon ne kake, ko Chad kake, ko South Africa, ko ina ne, ka tura wannan ya shiga ko'ina, ka taimaka mata through wannan wato effort nan. Kuma muna hope kaman ta samu justice. Muna on top of it, za mu update ku game da abin da yake ya faru ga. Until the next one, website mu shine www.kiblafm.com. Suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have a good day. Kuma sister mu na Sister Mariam, muna ce muki Allah ya be with you, ya help you out. Muna nan tare. Salam.